Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mu ranar Juma'a a Madinatul Munawwara muna jira a tada sallar Juma'a. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masu surutu fa sai dai ku ta surutu, ina rikodin a masallaci. Ba aikin haram ne ba, kuma bakin sallar ne ba, kuma sannan ba wani zunubi na aikata ba. Ana ta magana wa ina ta rikodin, ina ta rikodin. Ku ji da zunuban da ke jikin ku can mana. Kowa tashi ta fishe shi. Kawai mai da hankali kan ibada. An gaya muku ana sallar nake rikodin? Ba kafin a tada sallar nake rikodin din ba. Sai na yi, ba zan daina ba. Sai dai ku ta surutu, bakin ku ta ɗoyi. Wallahi lazi duk wanda bai daina magana bakin shi ɗoyi zai yi. Ku ta tayi. Allah, duk abin da mutum ya yi a duniyan nan bai daidai ba. Wai sai a ce wai ki fuskanci ibada ki mana. To da gidanku nake yi, da ba ibadar nake ba. Idan da sallar Juma'a a garin Madina, alhamdulillah, yau 10 ga watan 8, 2018. Amma mutane na cewa wai mun bar ibada, wai muna rikodin. To in ne rikodin din sabo nai ko kuma a'a wata batsa nai? Mutane na da matsala wajen komai mutum ya sai kun yi magana a kai. Kowa ya ji da abin da ke gabansa, irin zunuban da kuke tafka a ban ƙasa, wa ya sa muku ido haka? Zamani ya zo mutum ya gama ibadarsa, duk abin da yake kodin ake yi ko a ɗau hoto. A'a, kuma ni a kaina ni aka ga laifi na ina yi. Ko ki fuskanci ibadarki. To ba ibada yanzu na gama ba, sallar Juma'a, kuma shi kenan ba za ka yi hoto ba ko rikodin. Sannu. Yawwa. Saboda haka a dai kiyaye da Allah, kowa ya ji da kansa, kowa ya ji da harkar gabansa.